A makarantar Malam Tijjani na san matar da ta fi shekara 70 ta haddace Qur'ani. Over 70 years, ki faɗa, ki sake faɗa, ta fi shekara 40 tana nan babu ta haddace Alkur'ani mai girma. So ashe za ki iya, za ki iya. Yaran mu mai encourage din su. Kin tashi da wannan asuba, kar ki bari kwanciyar asuban nan ya wuce, kar ki bari, kar ki bari kwanciyar asuba ya wuce. Muna ganewa? Ki tashi da wannan asuba, jiki ya saba wata ɗaya, kin yi wa kanki training din wata ɗaya. Ramadan ta koya miki wannan tarbiyyantar da kai din wannan wata ɗayan. Tashi mijinki dan tashe shi, malam tashi mu yi ko ran raka uku, malam tashi dan Allah mu yi ko dan biyar, malam ki lallabe shi, ki lallabe shi, kira Allah ki tuna ayar Ramadan ya wuce. Haba malam, kai da kake neman kaza da kaza, kai da kake neman kaza, wasa shi, wasa shi, yau da gobe, yau da gobe, sai ki ga ya zo ya jona ki. Haka ne? Can yaran ku an dan taso, an tashi, kun dan yi sallah, an shirya sun tafi masallaci, sai kiga aikin gida tafiya da wuri. Idan kina abun sayarwa ne manan da kin yi, kin dan koya musu tsaftace gida kaza kaza, kin san wannan. Mun gane wannan? Za su tafi makaranta, ko baki iya karatun ba, baki iya waye ba, dan taro su a zo gaba, daga hannu a gaya wa Allah, Allah ya ba ku ilimi mai amfani, Allah ya muku albarka, Allah ya tsare mana ku. Wayannan kidnapping bandits da ake gani, ba za ki wa yaran ki addu'a ba tunda harshen ki yana da kaifi? Ba za ki masa addu'a ba? Kin samu wannan Ramadan ne, zauna tattara su a yi addu'a. Sun dawo, Allah ya muku albarka. Kar ku tsaya, abinda Allah ya hore muku ku ci, gari ne, kanzo ne, wanda Allah ya ba mu kenan. Ku ci da godiya wa Rabbal Izzati, Allah zai sanya muku albarka. Ku yi ƙoƙari ku tsare mutuncin kanku da kimar kanku. Ai ta gaya wa yara su kama hanya su tafi abin su. Babansu in ya dawo ya kama kan me ya kawo sabau ba, abinda aka saban dai wata in dai ba sata yake yi ba, alhamdulillah. In dai ba haramun ba ne, alhamdulillah. Ki karɓa da wannan, ki gode Allah, ki sa masa albarka. Wata ran Allah zai miki abin da baki zata ba. Amma ba mu da godiya, ba mu da godiya. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. In muka gode Allah zai kara mu. To ba mu da godiyan ma. Miji a wulaƙanta shi, wallahi ki je ki ga maza, wasu mazan idan suka fito ba sa iya dawowa gida saboda bala'i da masifan mata, ba sa iya dawowa. Wani yana tunanin kin haifa masa yara bakwai, takwas, bakin halin ki ba zai iya korin ki ba wallahi. Saboda wa zai lura da bakin yaran ki da ke bata masa tarbiyya? Yana zaune da ke, bakin ciki zai kashe shi har lahira saboda bakin halin ki. Mata, me yasa ba za mu gane ba? Mata, me yasa ba za mu gyara ba? Kullum ina faɗa, in an ɗaga hannu sai ki ga ana nuna mana, sai a ce mana matan Hausawa. Kuma har yanzu ba mu gane cewa matan Hausawa nan yana mana ciwo ba. Ki je kudu ana ce mana aboki, wai aboki dan renin wayo. Mutane ne fa wanda ba su fi ki da komai fa, idan kika tsaya they cannot stand you. Amma ta sa miki aboki saboda kin wulaƙanta kanki. Yau ƴaƴanmu ne za a zo ki ga wani kazami a road block wai ta bi shi. Ina ke ina wani kazami a road block? Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Cewa aka yi idan kina sai da abu, kina sai da abu, sai ki zama fasika, ki zama lalatacciya, ba ki da mutunta kai. Abu na biyu shine neman ilimin na, I'm still insisting on it. Na yi magana neman ilimi ko? Na yi magana neman ilimi, na sake neman ilimi. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-jahilu mayyitun walau kana hayyun. Jahili matacce ne ko da yana raye. Aljannan Allah ba na jahilai ba ne. A wannan zamanin ba mu da hujja. Kar ki ɗauka baki iya alwala, baki iya tsarki ba, baki iya alwala ba, baki iya sallah ba, ki zo ki ce kawai zaki sallah anyhow ki ba wa Allah. Yanda ba kya son mummunan abu, haka Allah mai kyau yake so. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Allah mai tsarki yake karɓa, baya karɓan jagwalgwalo. Allah ba jagwalgwalo ba ne, baya karɓan jagwalgwalo. In zaki gyara, bayar Allah ki gyara. Sadaka zaki mai kyau Allah yake karɓa, sallah mai kyau Allah yake karɓa, magana mai kyau Allah yake karɓa. Duk abin da zaki in dai mai kyau ne shine Allah yake karɓa. Yanda ba kya so ke a matsayin ki na ajiza mutum ba kya son mara kyau, haka Allah baya son mara kyau. So sai ya tantance sallan ma da ke kin san an karɓa ko ba karɓa ba. Kina roƙon Allah, kina kyautata zaton cewa Ubangiji mai rahama ne mai jin kai zai karɓa. Ba za ki gyara niyanki a karɓa ba? Ana ce miki suturan ki fa wannan ba zai isa sallah ba, wannan kayan naki ana yana nuna jiki, ke da Allah kun cika tsanani, za ki ga tsanani a gaban Allah. Da kin je makaranta, kin je kin nema ilimin addini, za ki san suturan da ya ishe ki sallah, za ki san wani irin sutura ne, za ki sani. Mun gane wannan? Sannan sai mu yi ƙoƙari mu kau da fushi. Kun ga fushi? Kun ga fushi? Shine wallahi fushi masifa ne da bala'i a komai na rayuwa da kika sani.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: laisa shadidu bisur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ranshi ya ɓaci. Idan mutum zai iya mallakan hankalinsa lokacin da ranshi ya ɓaci, ba farauni ba ne, ƙarfi ne wannan ƙarfi, babu irin shi wannan ƙarfin. In dai za ki iya taimakon kanki da irin wannan ƙarfin, to wallahi ki taimaki kanki har abadan abada. Mun gane wannan? Allah da kansa yake cewa: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi, ya ce uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal khazimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ce ku yi rige-rige, ku yi gaggawa zuwa ga wata aljanna ko zuwa ga wata gafara, zuwa ga wata aljanna. Girman aljannan nan kamar sararin sammai da ƙasai. Amma suwa ake ba? Ya ce ana ba uiddan lil muttaqin, ana ba wa masu taqawa. Bayar Allah, ki fara bincikan takawanki tun ido na ganin ido. Yaya tsoron Allah ki yake? Idan masifa ta same ki na ciwo, Allah ne. Idan an samu karayan arziki, Allah ne. Idan yarki bata yi aure ba, Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk duniya za a tara su don su amfana da mutum da wani abu, sai sun amfana da shi ko bisa abin da Allah ya rubuta masa. Da za su taru don su cutar da kai da wani abu, sai su cutar da kai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. That means ashe duk abin da ya same ki, ashe yaddan Allah ne ya sa. Yadda mai zuwa bayan gida bai isa ya kawar wa kansa masifa, wallahi ke ma bai isa ya kawar miki ba, wallahi bai isa ba. Kowa ya ce ki je a buga wuri, a zuba wurin banza wurin wofi, a nakasa miki ibadarki, a nakasa miki rayuwar. Kina tunanin fifiken soro yana nan, ki tara kuɗi ki kai masa, yana gina kansa wai shi boka, saboda ya mai da ke dabba, ya mai da ke wawiya. Takawa, duk abin da ya same ki Allah ne. Na rantse miki da Allah kin huta. Za ki ga kina bacci da munshari, za ki ga kina tashi zuciyanki babu me sunan shi, babu hawan jini, babu ulcer, babu komai. Za ki ji zuciyanki clear and clear. Kin ga ko azumi, in kin ga masu yin azumi saboda Allah, masu ulcer, za ki ga ulcer suna warkewa. Ba kwa lura a azumi ko haka ne ko baiwa Allah? Kuna gani ba? Duk saboda niyyarsu ta alkhairi ne. Amma masu ulcer ƙarya ba kya gani da suke fama? Kai masu ulcer ƙarya, medically ma asibiti sun yarda cewa ulcer, azumi yana warkar da ulcer, sun yarda. Amma kin ga yanzu daga azumi saura sati 2 ko wata ɗaya, ni wallahi azumin nan ma sai ta fara tunani, azumin nan ma wallahi ban san yadda zan yi ba, wallahi dama ina da ulcer, wallahi dama shekarar ta yi ta ba wa mutane labari anyhow saboda she's guilty. Wa ya tambaye ki? Kabarin ki daban da daban. Muna ganewa? Muna ganewa? Wannan uiddan lil muttaqin, wannan gafara, wannan aljanna ana bawa masu takawa ne. Ki duba duk, wallahi in kika sa takawa kika yadda da Allah, na rantse miki da Allah babu abin da yafi wannan daɗi. Muna ganewa? Sannan allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i, wanda suke ciyarwa cikin sauƙi da tsanani. Kina da shi kina tunanin makotanki. Yanzu idan muka lura, rowa ya fi ƙarfin mu, bakin halin mu ya yawa. I keep on saying bakin hali. Wallahi da na sani lokacin, ni dai na sani in my house, a gidanmu ba, every blessed Friday lokacin babanmu yana da kuɗi. Mun san muna da idi nawa ne a musulunci? Idi nawa muke da shi a musulunci? Biyu. Idi nawa muke da shi? Kuna kallo na ba kwa magana ne? Idi biyu. Ok, na nan kenan. Idi nawa muke da shi a musulunci? Na uku. Idi nawa muke da shi a musulunci? Ɗaya. Idi nawa muke da shi a musulunci? Eh, mai uku, gaya mana idi nawa muke da shi. Gaya mana abin da ya sa kika ce idi nawa muke da shi a musulunci. Kin ce uku. Da wanne da wanne? A ina zuwa, bar ta yi magana. To, idin babban sallah, eh, akwai idin fitr, karamar sallah, eh. Allah ya miki albarka. Ki zo ajiye, ki zo. Ki zo. Kirga biyar zan baki.
Wannan an sa tambaya.
Kuna ji?